Eagle 24, garkuwar al'umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na zauren matasa. Wannan shirin yana zuwa muku daga tashar Eagle 24, garkuwar al'umma. A koda yaushe ni Muhammad Nasidi ne nake gabatar da shirin. Yau kamar yadda kuke gani, shirin namu yayi duba ne akan sana'o'i na matasa. Shirin ya kawo ziyara unguwar Kofar Na'isa, inda za mu tattauna da matasa waɗanda suke sana'ar wankin mota. Ku biyo mu domin ganin yadda al'amuran za su kasance.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a cikin wannan shirin namu na zauren matasa. Kamar yadda kuke gani, shirin yau ya yi tattaki zuwa unguwar Kofar Na'isa, inda muka yi la'akari da sana'a ta matasa ta wankin mota, inda suka bayyana irin nasarorin da suka samu a dangane da wannan sana'a. Wasu sun mallaki gidaje, wasu sun mallaki filaye, wasu sun yi aure da wannan sana'a suke kula da iyalinsu, suke ɗaukan nauyin 'yan uwansu, wasu ma matansu biyu, wasu dai duka kun ji irin ra'ayoyinsu dangane da wannan shiri. Wannan shiri yana zuwa muku daga tashar Eagle 24, garkuwar al'umma. Ya sunan malam?
Sunana Muktar Adam Hassan, amma an fi sani na da Malam Malam.
To Malam Malam, menene sana'ar?
Sana'a ta wankin mota, kuma na fi shekara 10 ina yi.
To Malam Malam, ita wannan sana'a da ka ɗebe shekara 10 kana yin ta, ita ce sana'ar da kake tun daga wannan lokacin har zuwa yanzu?
Gaskiya dai ita na fara yi, daga bayanta sai na koma acaɓa, da na koma acaɓa aka daina acaɓa, haka na ƙara dawowa wankin mota. Kuma ta sanadiyar wankin mota, alhamdulillah, bikina ya kusa, kuma har gida na gina da ita.
Wato idan na fahimce ka, kamar yadda ka yi bayani, ka yi abubuwa, ka gina gida, kuma gashi za ka yi aure duk da wannan sana'a ta wankin mota.
In Allah ya yarda, duk da wannan sana'a har makaranta na yi, na yi diploma, na yi NCE, duk da sana'ar wankin mota.
To ka san duk waɗansu al'amura na rayuwa za ka ga akwai ƙalubale, akwai nasara. Wane irin ƙalubale kake fuskanta a cikin wannan sana'a?
Gaskiya dai ƙalubalen da muke fuskanta dai, kamar a ce shi wajen nan na gwamnati ne. Kullum lissafin suna zuwa su ce za su tashe mu, za su tashe mu, shine dai ƙalubalen da muke fuskanta. Sai wasu dai ka san idan kana cikin sana'a dole akwai wasu matsaloli da zaka dinga samu, ko daga wajen aikin ko daga masu su dukiyar wanda suke kawo mana wankin mota. Wannan muna fuskantar matsalolin, amma matsalar mu dai wadda muka fuskanta babba ita ce ta kullum ana lissafin gwamnati za ta tashe mu, za ta tashe mu.
To a matsayinka na wanda ya shekara 10 yana wannan sana'a, wane irin kira za ka yi ga gwamnati akan wannan yunƙuri da take yi na tashin ku daga gurin da kuke yin sana'a?
Gaskiya kiran da zan gwamnati da gwamnati shine, mu dai nan duk samari ne, akwai masu aure, akwai ɗalibai, akwai kuma wanda marayu ne. Dan mun fi mu 500 muke wankin mota a nan gun. Duban da za ta yi dai gwamnati ta kalle mu dai, du matasa ne, ba mu je mun yi shaye-shaye ba, ba mu je mun yi ƙwace ba, mu gurɓata rayuwar mu ba, mun zo muna sana'ar mu. Ya kamata dai wajen ko da ba a ban mana shi ba, a sa mana haraji za mu dinga biya in Allah ya yarda.
To a ƙarshe menene kiranka zuwa ga matasa waɗanda suke zaune ba sa sana'a?
Kirana da matasa wanda suke zaune ba sa sana'a, mutum kai ya girman kai. Wannan tsintar leda ma, wannan leda fiye wata za ga yara ƙanana suna yi. Don mutum in yana zaune a garin nan lafiyar ƙalau, baka isa dai ka ce ka sana'a ba. Sana'a duk ƙanƙantar ta kai, in Allah ya yarda wata ran zaka ga kai ne za a ce kai ne wani, ko kuma ka zama kai ne wasu a ƙasan ka, sakamakon baka raina wannan sana'a taka ba duk ƙanƙantar ka. Matasa su cire girman kai, su cire son zuciya a al'amuransu, insha Allah za su dace.
Allah ne mai taimako.
Sunana Musubawu Mustapha.
Malam Musubawu, menene sana'arka?
Wankin mota.
Yau za ka iya lissafa mana kimanin shekaru nawa ka ɗauke kana wannan sana'a?
Gaskiya dai akalla na kai shekara 25 ina wannan sana'ar.
To Malam Musubawu, za ka iya faɗawa 'yan uwanka matasa irin nasarorin da ka samu a cikin wannan sana'a taka ta wankin mota?
Gaskiya nasarorin suna da yawa sosai, ba za su misalta ba wallahi. Tunda a cikin nasarorin da na samu, Allah ya sa na ya aure mata na biyu, kuma na gina gida, kuma ina da mashin na hawa. Sannan kuma 'yan uwana da dama ni nake kula da su a wannan harkar ta sana'a wankin mota.
To Malam Musubawu, ita wannan sana'a da kuke ta wankin mota, akwai wani shugabanci da kuke da shi ne, ko kuma wani group, ko kuma wani tsari na yankan fam da ake yanka in za a shiga ita wannan sana'a taku, ko kuma zaman kanku kuke?
Eh to gaskiya muna da shugabanci. Dan ni ina ɗaya daga cikin shugaba ma a wajen. In mutum zai shiga wannan sana'ar ba fam zai yanka ba. Kawai in dai mun san ka, mun san inda kake, saboda sha'ani na harka ce ta amana ta jama'a. Tunda mutum zai kawo motarsa, wani lokacin za ka ga akwai kuɗaɗe a ciki, akwai kayayyaki dai wanda suke buƙatar dole a tsaya a kula da su. To dole gaskiya sai mun san mutum. Tunda ita kanta motar yanzu in baka san mutum ba ka bashi ya je gudu da mutane mota, kaga da matsala. Gaskiya dole sai mun san mutum. Sannan amma ba wani abu ake bamu ba. Kawai za ka zo in dai kana sha'awar harkar, in mun san ka, mun san gidanku, baka da matsala, za ka shigo cikin sana'ar. A zo a yi ka samu rufin asiri insha Allah.
To Malam Musbahu, a ƙarshe menene kiranka zuwa ga matasa waɗanda suke zaune ba sa sana'a domin su faɗaka su yi sana'a su dogara da kansu?
Gaskiya dai ina kira ga matasa, ita sana'a komai ƙanƙantar ta, mutum ya tashi ya riƙe ta hannu biyu biyu. Saboda in dai ka riƙe sana'a hannu biyu biyu, in Allah ya taimake ka, ba abin da ba za ka samu a cikin sana'ar ba. Tunda mu yanzu kaga da yawa wasu a raina ma suke kallon mu, gani suke wasu ma kamar mu ba 'yan garin nan ba ne da sauransu. Kuma wallahi mu 'yan garin nan ne. A nan aka haife mu, iyayen iyayenmu ma wasu duk a nan aka haife su. To amma mun cire girman kai mun zo mana wannan sana'ar. To gashi Allah ya ba mu wannan nasarorin, mun yi aure, mun gina gidaje. Majoratin mu wallahi duk wani babba da gani a nan yana da gida wanda da shi yake abun nan, shi yake amfanarsa. Kuma muna da 'ya'ya, muna da mata, sannan muna da ababen hawa, wasu motoci, wasu mashina ma wallahi.
To mun gode sosai.
Sunana Ismail Umar.
Ismail Umar, menene sana'arka?
Sana'a ta wankin mota ne.
Za ka iya faɗa wa masu kallo shekarun da kai kana wannan sana'a?
Eh, zan iya gaya musu. Na ɗauki shekaru za su kai kusan 15 zuwa 16 ina cikin wannan sana'ar.
To Malam Ismail, wannan sana'a da kake ta wankin mota, za ka iya faɗa mana abu ƙwaƙƙwara guda ɗaya wanda da wannan sana'a ka same shi?
Eh, alhamdulillah. Wannan sana'ar ba abin da zan ce da ita sai alhamdulillah, sai godiya Allah. Saboda wannan sana'ar na yi aure da ita. Duk wani abu da nake taƙamar da shi, da shi ne na mallake ta.
To wane irin kira za ka yi ga matasa waɗanda suke zaune ba sa sana'a domin su faɗaka su tashi su nemi na kansu kamar yadda kai ma kake sana'a?
To abin da zan iya cewa matasa 'yan uwana shine duk inda suka tsinci kansu, kar su duba girman sana'a ko ƙanƙantarta. A ko ina suke, ko ya sana'a take, su rungume ta hannu bibbiyu, inda ƙari ma su ƙara akan hannu bibbiyun. Saboda sana'a ita ce gatan mutum. Ba wata riba da mutum zai ci a rayuwa matuƙar bai tashi ya riƙe sana'arsa ba. Shine abin da zan ce da matasa 'yan uwana, su riƙe sana'a hannu bibbiyu kowace iri ce. Muddin ba za a biyo ka ana a tare a tare ba, to ka riƙe sana'arka hannu bibbiyu domin rufin asirinka ce, ita ce gatanka.
Ta yaya za mu samu aminci alhalin muna cikin gidajenmu? Ta yaya za mu samu aminci alhalin muna wuraren ayyukanmu da kuma wuraren sana'o'inmu? Ga kuma 'ya'yanmu, ƙannenmu tare da 'yan uwanmu, dukkaninsu su ma suna buƙatar kwanciyar hankali a dukkanin inda suke. Domin samun amsoshin waɗannan tambayoyi har ma da wasunsu, ku kasance tare da mu a cikin shirinmu na Al'umma da Tsaro, wanda zai riƙa tattaunawa akan al'amuran da suka shafi tsaro da kuma dokokin ƙasa na yau da kullum. Domin kallo da kuma sauraron shirin Al'umma da Tsaro, Ku kasance tare da ni Maryam Usman Nagado a tashar Eagle 24 TV da Radio. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Sunana Hamisu Ma'azu Kofar Na'isa.
Malam Hamisu Ma'azu, menene sana'a?
Sana'a ta wankin mota.
Kimanin shekara nawa ka ɗauke kana wannan sana'a?
Gaskiya na kai shekara 20 da wani abu ina wankin mota a Kofar Na'isa.
Kuma ita kaɗai ce sana'a ka da ita kake ci, kake sha, kake komai?
Ita kaɗai ce sana'ata, da ita nake ci nake komai, na yi aure, na gina gida, ga shi har yanzu ina da 'ya'yaye wajen guda biyar.
To, wani irin kira za ka yi ga matasa waɗanda suke zaune ba sa sana'a domin su faɗaka su riƙe sana'a?
Ga matasan kamata su cire girman kai, ko ba gaskiya ba? Don duk mai girman kai ba zai iya wannan sana'a tamu ba. Amma in dai ka ɗauke girman kai, za ka zo ka tsaya kai sana'a, wannan sana'a wankin mota, kuma sana'a ce wacce take rufe asiri.
Mun zanta daga wani daga cikin ɗan uwanku wanda shi ma sana'arsa ce wankin mota, ya ce akwai yunƙuri da gwamnati take yi don ta tashe ku daga gurin da kuke yin sana'a. Wani irin kira za ka yi zuwa ga gwamnati akan wannan matsala?
To gaskiya gwamnati, muna kira da gwamnati ta taimaka mana, ta dube mu da ta ba mu waje wajen da za mu cigaba da wannan sana'a tamu na wankin mota.
To masu kallon mu, kada dai ku manta, har yanzu muna cikin shirinmu na zauren matasa, inda a yau kamar yadda kuke kallo shirin ya kawo ziyara unguwar Ƙofar Na'isa, inda muke duba akan matasa masu sana'ar wankin mota, inda muke jin ra'ayoyinsu mabambanta da kuma irin nasarorin da wannan sana'a ta samar musu da irin abubuwan da suka mallaka a cikin wannan sana'a. Kada dai ku manta, wannan shiri yana zuwa muku daga tashar Eagle 24 garkuwar al'umma. A koda yaushe ni Muhammad Nasiri nake gabatar da wannan shirin. Yaya sunan malam?
Sunana Muhyiddin Abdulkadir Lawal.
Muhyiddin, menene sana'arka?
Ina yin wankin glass na mota, ina yin kuma polish na mota.
To menene bambancin shi wankin gilas ɗin da kuma shi polish ɗin?
Shi bambancin su, idan glass ya yi rainbow, akwai wani abu da ake cewa rainbow a cikin glass, za ga ya yi wani kala kamar kore kore haka da fatsi fatsin ruwa. Muna wanke shi kuma insha Allah yana fita. Shi kuma polish ana yin shi ne saboda bodin mota yana yin clear, ya zaka ko da yaushe tana shining. To shine amfanin shi, especially masu tourist in sun kawo motocinsu, to zai wahala kaga ba a yi mata ba kuma insha Allah.
Shekara ka nawa kana wannan sana'a?
A gaskiya na kai shekara kamar 15 haka. Inda asali ni ma da wankin nake yi, to daga baya kuma na faɗaɗa harkokina, na ga bai dace a ce na tsaya a waje ɗaya ba, na koma da bai ni gaskiya a wankin mota ba abin da ban iya ba. Na yin wankin rim, wannan rim kenan na mota, muna wanke shi, muna yin wankin glass, ina yin polish, sannan shi kansa wankin in ta kama ina yi tunda na riga na iya shi. Ba abin da ba na yi.
A ƙarshe menene kiranka zuwa ga matasa waɗanda suke zaune ba sa sana'a?
To kirana da matasa, ya kamata ku tashi yanzu a rayuwar nan, ba sai an ce mutum ya tashi ya nemi na kanshi ba. Idan taƙamarka ka yi karatu ne, mu ma mun yi karatu. Da yawa daga cikin wasu digiri gare su, mu ma mun yi makaranta, falillahi alhamdu, mun gode wa Allah. Mun haɗu da mun samu rayuwa mai kyau, kuma muna kan rayuwa mai kyau saboda muna kula da kanmu, muna kula da iyalinmu baki ɗaya, da kuma wanda suka cancanta mu taimaka musu muna taimakon su da wannan sana'ar tamu. Saboda haka mu ba ma raina ta, kuma muna samun nasarori akan ta, falillahi alhamdu. Saboda muna rayuwa da manyan mutane wanda idan muka ce muna da za mu faɗi sunayen wasu ma mu ce muna rayuwa da su, wane yana kiran ka a waya, wani sai ya ce ƙarya kake yi, ko ba haka ba? Saboda muna rayuwa da mutane manya-manya, kuma mun gode wa Allah, wannan nasarori ne da muka samu a cikin rayuwarmu.
To, sunana Muhammad Ƙofar Na'isa, wanda aka fi sani da Tire.
Malam Muhammad, menene sana'arka?
Sana'a ta wankin mota.
Shekara nawa kai kana wannan sana'a?
To aƙalla zan kai kamar shekara 15 zuwa 14 ko 13.
Za ka iya gaya mana wata nasara da ka samu ta dalilin wannan sana'a ta wankin mota?
To gaskiya abin da na samu dai, alhamdulillah, muna tallafawa iyayenmu kawowa zuwa yanzu lokacin da muna makaranta, tun daga firamare zuwa sakandare har kawo lokacin da muka gama. Gaskiya ba abin da za mu ce da Allah sai godiya a wannan sana'a, don ta rufa mana asiri yacce muke so, ko ba haka ba?
To a matsayinka na matashi kuma mai sana'a wanda ka dogara da kanka, wane irin kira za ka yi zuwa ga 'yan uwanka matasa waɗanda suke zaune ba sa sana'a domin su faɗaka su ma su tashi su yi sana'a don su yi rayuwa mai kyau?
To, 'yan uwana matasa, abin da zan kiraye su da shi, mu cire girman kai da son zuciya, mu cire idonmu daga kan abun wani, dan yanzu rayuwar nan yacce ta koma, ko ba haka ba, ka nemi naka wanda za ka samu ka rufa kanka asiri, ka kuma tallafa wa wani wanda kuke tare, ko ma ba wanda kuke tare ba, kai ko iyayenka za ka taimaka musu akan wannan sana'ar da muke yi. Saboda a cikin waɗanda muke wannan sana'a ta wankin mota, wani ya yi gida da ita, wani ya yi aure, wani ga su nan suna da yawa, wasu ma sun samu abin duniya akan wannan sana'a tamu. Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Sunana Aminu Gundila, amma an fi kirana da Fitacce Ƙofar Na'isa.
To Fitacce, menene sana'arka?
Sana'a ta wankin mota. Wankin mota mun daɗe muna yi a nan unguwar.
Kimanin shekara nawa ka kwashe kana wannan sana'a?
Gaskiya zan samu kimanin shekara 20 ina wankin mota.
To a wannan sana'a da kake yi, akwai wani abu wanda ka mallaka wanda za ka iya ɗagawa ka ce da wannan sana'a ka mallake shi?
Kai, sosai ma, saboda na sai fili, na gina gida. Wannan harka ba abin da bata yi mana ba. Kuma in dai wanki kake so, kaf Kano, kai kaf Najeriya, in dai ka zo gidan wanka, mun fi kowa iya wankin mota.
To a ƙarshe menene kiranka zuwa ga matasa waɗanda suke zaune ba sa sana'a?
Kirana da samari, don Allah a riƙe sana'a, saboda sana'a rufin asiri ce.
Masu kallon mu, duka-duka abin da ya sauka kenan a cikin shirin namu na zauren matasa na wannan mako. Kamar yadda kuka gani, mun kawo muku sana'ar da matasa suke gudanarwa ta wankin mota. Kun ji mabambantan ra'ayinsu daga bakin su. Kada dai ku manta, wannan shiri yana zuwa muku daga tashar Eagle 24, garkuwar al'umma, wanda ni Muhammad Nasiru nake gabatarwa. Da haka nake cewa wassalamu alaikum, kasance da mu a cikin wani makon domin mu kawo muku wani sabon shiri.
Eagle 24, garkuwar al'umma.